Lalace. Mun fahimta? Ko kuma mace tana da ilimi sosai. Tana da ilimi sosai, sai a je a bada ita ga wani mutumin da bashi da ilimi ko kuma bai kai matakin iliminta ba. A matsayin shi na shugaba shine ya kamata a ce yana sama da ita a ilimi, saboda ya ɗaura ta akan hanya. So dole reni zai shigo, dole ba za a samu jituwa ba, dole za a samu bambancin ra'ayi da bambancin tunani da bambancin aiwatar da al'amura na yau da kullum. Mun fahimta? Sannan kuma abu na gaba shine waliyai. Malam ya ce dole a samu waliyai a cikin matakan aure. Kamar yadda manzo Allah ya ce, ayyuma imra'atin nukihat bighairi idni waliyiha fanikahuha batil. Duk wata mace da ta yi aure ba tare da izinin waliyinta ba, to aurenta batili ne, aurenta babu shi. Muna gani wani lokaci yara soyayya ya ɗibe su. Ta gamu da wani ko ya gamu da wata, suna son juna, iyayensu kuma sun ce a'a. Mahaifinta ya ce in dai wannan ne ni ban yadda ba. Shi ma wataƙila iyayensu sun ce in dai wannan ne ni ban yadda ka aure ta ba. Sai su ce to bari su je su su ɗaura wa kansu aure. Sai su je kawai su yi wani shirmensu a cewa wai a ganin su su sun ɗaura wa junansu aure, shikenan. To wannan aure sunan shi babu, duk zaman da za a yi, duk 'ya'yan da za a samu a cikin shi 'ya'yan haramun ne kuma 'ya'yan shiririta ne. So wannan zai kai mu ga yanayin al'umma, musamman mu a nan Najeriya Arewa, yadda muka ɗauki zamantakewan aure. Tsakani da Allah, ta iya yiwuwa abubuwan da zan faɗa a wannan gaɓar ba zai suiting wasu ba, amma that's the reality, that's the fact, abin da muke rayuwa a ciki kenan. Ko da yake mamana ta ambaci wani abun ma kafin nan a bayaninta na waƙafi. Duniyan yanzu duniyan maza ne, ko ba haka ba ne? It's a man's world. Duniyan yanzu duniyan maza ne. Ta ɓangaren su kansu mazan, ta ɓangaren iyaye, ta ɓangaren mu kanmu matan, da ta ɓangaren al'umma gaba ɗaya. Duk wani abin da ake yi, duk wani abin da za a yi a gidan aure ne, a ina ne, an fi hangan yadda zai yi suiting maza. An fi hangan abin da zai kyautata wa maza a wannan ɓangaren ko kuma abin da zai daɗaɗa wa maza. Kuma ni kullum nakan faɗa, wannan abu ne da na kula da shi daga zamanin manzon Allah, daga yadda manzon Allah yake yin abubuwan shi sallallahu alaihi wasallam. Babu al'ummar da za ta rabauta, babu al'ummar da za ta samu riba muddin matan da suke cikin wannan al'umman ba su da nutsuwa, ba su da kwanciyar hankali. Babu al'ummar da za ta samu ci gaba idan matan da suke cikin wannan al'umman za su suna cikin tashin hankali, ba su samu nutsuwa ba. Idan muka duba rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rayu akan me ake cewa, akan sanyi akan mata, ya rayu akan kyautatawa, sassautawa, yawa. Ya rayu akan sassautawa mata, ya rayu akan ba da shawarwari a kula da mata. Hatta huɗuban shi na ƙarshe yana cewa a kula da mata, a kula da haƙƙin mata. Wannan shi yasa a cikin gidan shi, shine shugaba, amma zai iya durƙusawa ya ba wa mace dama ta taka kan cinyan shi ta hau kan doki. Sallallahu alaihi wasallam. Zai iya ɗaukan mace a kafaɗar shi kamar yadda ya da Nana Aisha radiyallahu anha. Ta ga wasanni fa, ba wai karatun addini ba, ba wai aikin hajji ba, ba wai wani abu da ya kama da ibada ba. Ta nishaɗantar da kanta kawai da wasanni, amma ya ɗauke ta akan kafaɗan shi har ta gama kallo, har yana tambayanta, ya ishe ki? Sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ɗabi'unsa, wata rana suna dawowa daga wani tafiya, mata suna kan raƙuma. Wanda yake kula da raƙuman ana ce mishi Anjasha. Sai ya ga raƙuman sun gajiya, suna tafiya a cikin gajiya, ba su da nishaɗi. Nature ne na dabba hakan. Sai ya ga idan ya musu wani waƙa za su yi haɓɓasa, za su zabura. Sai ya fara musu wannan waƙa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun san shi akan mai hankalin shi yake? A nan manzon Allah sai ya koma, ku duba ku gani, shi a koda yaushe kula yake yi da yanayin mata. Sai ya kula matan da suke kan wannan raƙuman, su kuma raƙuman sun zabura sosai har ya sa matan kuma suna nuna jikkata. Sai ya ce wa Anjasha, rifqan bil qawarir.
Ka yi a sannu-sannu, ka yi a hankali da waɗannan kayan ƙarau. Saboda idan waɗannan raƙuman suka yi da ƙarfi, za su iya faɗuwa, kuma za su iya, an san kayan tangaram idan ya faɗi me zai faru? Zai fashe. Kuma idan ya fashe, in ka haɗa shi zai koma yanda yake da? Ba zai. Wannan magana ba wai mu gan shi ba ne a fili haka, a'a. Ka yi tattaki, ka yi journey, ka yi tunani a cikin wannan incidents ɗin. Akwai lessons ɗin da ya kamata mu kula. To sai yanzu duniya sai abin ya juya. Kula da ake yi na mata a wancan lokaci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi, mu duba tarihi da yawa ya fito, Sayyidina Umar yanda yake ba wa mutane shawara akan yanda za su yi haƙuri su kula da mata. To yanzu sai duniyan ya juya, abin ya juya mana. Kulan da ya kamata mata su samu sai ya zama na maza ne suke samu. To wannan shi ya sa muke cikin damuwowi daban-daban da muke ciki a yau, ko mu yadda ko kar mu yadda. Ko a gidaje ne, mu duba ɗaiɗaikun gidaje. Matan da suke samun nutsuwa a cikin gidajen, suke samun kwanciyar hankali, za ka ga tarbiyyan da suke ba wa 'ya'yansu daban ne. Zamantakewansu, mu'amalansu da mijinsu daban ne. Mu'amalansu da society in muka je nesa daban ne. To idan muna son zaman lafiya, dole ne mu san yadda za mu yi mu ba wa mata nutsuwa, mata su samu nutsuwa, su samu kwanciyar hankali a gidajensu, sai a samu tarbiyyan yara ya gyaru, a samu al'umma ma ta gyaru. A wurin waye mace ya kamata ta samu wannan nutsuwan? Me yasa ba a ce mahaifinta ya bata wannan nutsuwan ba? Me yasa ba a ce mahaifiyarta ta bata wannan nutsuwan ba? ‘Ya'yanta duka babu wanda zai iya bata. Mutum ɗaya wanda zai iya bata shine miji. Shine miji. Shi yasa aka ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Idan har miji ba zai iya bata wannan ba, to fa dole za a samu matsala. Dole za ta yi breaking. An yadda ita akan wannan raƙumin kenan. Dole za ta fashe. Idan ta fashe kuma me zai faru? Ba za ta dawo daidai ba. So ya kamata mu kula da wayannan. Ba tare da ɓata lokaci ba, ko da yake akwai wani gaba da nake so still in sake magana a kai. Idan ana maganan 'yancin mata, sai mutane su ce ai kana so ka yi feminism, abinda yanzu abinda ake cewa ƙasashen Turai suna kawo mana. Ni a kullum ina cewa feminism ya samo asali ne ma addinin Musulunci. Feminism ɗin addinin Musulunci yana da bambanci da wancan. Tunda su a wancan tabarruj suke so, a wannan tabarruj suke so. Amma gata na asali, na ce mu ba abin da za a ma gaya mana akan feminism, saboda mu mun san shi a cikin addini. In muka duba rayuwar mata a da kafin a jahiliya da bayan zuwan addini, don Allah wanne ne mace ta samu ‘yanci, wanne ne mace ta samu gata? Bayan zuwan Musulunci, a lokacin da a da mace ba ta iya alƙalanci, ba ta iya zama ta faɗi ra'ayinta, mace an ɗauke ta kaman commodity, kaman abin sayarwa, abin da za a saya a sayar. Amma da addinin Musulunci ya zo, sai ya ba wa mace ‘yanci, tana da zaɓin ta zaɓi wanda take so, tana da zaɓin ta faɗi ra'ayinta, tana da zaɓin ta yi saye, ta yi sayarwa, kuma tana da right ɗin kada a sayar da ita. To ai addinin Musulunci shi ya bamu feminism mai tsarki, ba irin wa'annan da suke cewa ba. Addinin Musulunci shi ya bamu ‘yanci, ya bamu gata. Saboda haka ‘yar uwata, idan kika tsaya neman ‘yancin ki, kar ki saurari an ce ke feminist. You are not a feminist. Feminism na zamani shine abin da bashi da kyau. Amma feminism irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana, wallahi abu mai kyau ne. Duk inda kika tsinci kanki, ki tsaya ki feminism irin na addinin Musulunci. Abu na gaba, tun da ana cewa babu lokaci, ina jin zan shiga kai tsaye cikin matsalolin da ake samu, manya-manyan matsalolin da ake samu a cikin zamantakewan aure. Matsala ta farko shine, ok, zamantakewan auren shi kanshi matsalolin da ake samun ma kala-kala ne. Akwai matsalolin da ya danganta daga aure zuwa aure. Mun fahimta? Akwai matsalolin da kuma shi ya tashi daga mutum zuwa mutum. Akwai kuma matsalolin da shi ya keɓanci maza, akwai matsalolin da ya keɓanci mata. Akwai matsalolin da kuma akan iya samun shi a ko'ina a duk duniya ma za a iya samun wannan. Mun fahimta? To, mu matsalolin da muke fama da shi, kamar yadda malam ya lissafa, na farko ya yi magana akan kallo. Wannan waya ɗin da ɗazu aka yi mana magana akan social media da kuma waɗannan kafafen yaɗa labarai. To, kallo imma a TV ne, Imma a waya ne, imma a ko'ina ne, yana jawo matsala babba a cikin zamantakewan aure. Saboda me yasa? Mu ne za mu ga abu a social media, watakila wata mijinta yana mata wanki, yana yi mata wanke-wanke, yana yi mata girki da sauransu.